Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yau kwana 3 da zuwa Kano, tun daren jiya take faman naƙuda bata haihu ba, sai wajen dab da magariba. Ba kaɗan ba zai ta jigata da doguwar naƙudar da ta yi. Tana zaune jingine da gadon da take kwance bayan an dawo da ita ɗakin hutu. Lokacin wajen 10:30 na dare. Wata nurse ce ta shigo ɗakin ɗauke da jariri na naɗe cikin wani light blue ɗin towel mai laushin gaske. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta miƙa wa maman bebin kafin ta kalli Zee da ta zuba mata ido tana kallon ta. Domin duk a tunaninta Khalil ne zai shigo. Domin tun jiya bata sanya shi a ido ba. Sannu Zainab, ya jikin naki? Ya musa fuska Zee ɗin ta yi kafin ta ce mata lafiya. A taƙaice tana ɗauke idonta daga kallonta. Fita nurse ɗin ta yi, mama ta ɗago idanuwanta cikin damuwa. Daga kallon jaririn ta kalli Zee da ta yi tsuru. Jikinta duk ba wani daɗi. Zainab, wannan yaron ba jinin Ibrahim ba ne. Da sauri Zee ɗin ta kalli mama, gabanta na wani irin faɗuwa, cike da basarwa ta ce, "Ban gane ba ɗan Ibrahim ba ne, to ɗan waye in ba nashi ba?" Ta tambaye ta tare da danne tashin hankalin da take ciki. Yunkurawa mama ta yi daga kujerar da take zaune ta miƙa Zee yaron, tana faɗin, "Kalle shi da kyau. Ke da kika aikata abin da kika aikata, ke ce za ki faɗi uban shi, domin wannan yaron sam ba jinin Khalil ba ne." Ta faɗa mata ranta a ɓace tana komawa ta zauna. Kallon Zee ɗin da ke kallon fuskar yaron da yake baccinsa a hankali. Duk irin tashin hankalin da take ciki, amma sam ta ƙi nuna, illa kawai ta tsira wa yaron idanu, ko ƙiftawa ba ta yi. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin ne ya sa ta ɗagowa tsorace tana kallon shi. Sanye yake da wasu jeans da t-shirt, ya ƙara haske sosai, ga ramar da ya ƙara yi, ita ma ta fito sosai. Idanuwanta cikin nashi. Mama ce na ganin shi ta miƙe ta bashi waje kafin ta fita ba tare da ya ce mata uffam ba. Zama ya tare da riƙo hannunta a hankali yana kallon ƙwayar idonta. Hawaye ne ta ji sun sauko mata a hankali cikin zazzafar ƙaunar shi tana kallon shi. Ya jikin? Ya tambaye ta. A hankali yana matsa hannunta. "Baby, ina ka je baka zo ka ganni ba?" Ta tambaye shi tana fashe mishi da kuka. "Sorry, na je Abuja ne, amma ba zan ƙara ba." Ya faɗa mata a nitse. Kai ta gyaɗa mishi tana jin wani irin nauyi cikin zuciyarta. Miƙa mishi bebin ta a hannun shi tana sakar mishi murmushi. Ta ce, "Ga baby nan. Ya ka gani, kana son shi?" Ta tambaye shi tana kwantar da kanta akan kafaɗar shi. Tsirawa yaron idon yayi, sam shi bai ji soyayyar shi a cikin ran shi ba. Amma haka yayi murmushi tare da mannawa yaron kiss a goshinsa. Ya ce, "Yayi, ina son shi, Allah ya raya ka Muhammad Sani." Mika mata yaron yayi tare da miƙewa ya zura hannun shi duka biyun cikin aljihun shi ba tare da ya ce mata komai ba. Ya ɗan tsira mata ido ya rankwafo ya yi kissing ɗinta a kumatunta. Sannan ya juya ya fita abin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Zee ɗin ta faɗa tana kallon yaron da matuƙar tashin hankali. Wajejen magariba saɗaf saɗaf Affan ne ya saci numfashin Momi da ke kicin ya shige ɗakin Saudat da sauri. A kan abin sallah ya same ta ta jingina kanta da sofa, idanuwanta limshe, da alama daga sallah ta idar, domin ko tashi ba ta yi a wajen ba. Shi ma jingina ya da jikin gadon yana kallon ta tare da jajayen idanuwanta da duk suka kumbura, daga gani ta sha kuka. Shi ma zaunawa ya yi tare da miƙo mata hannuwan shi yana mata alama da ta miƙo mishi yaron da ke kan cinyarta. Miƙa mishi yaron ta yi ya ajiye shi a kan gado, sannan ya ɓallo mata magunguna ya miƙa mata. Hannun shi Saudat ta bi da kallo har zuwa fuskar shi, idanuwanta ta sauke cikin nashi. Gyaɗa mata kai yayi cikin bata confidence. Kusan minti 5 tana kallon shi cikin tunani kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta miƙa mishi hannu ta karɓi. Ƙwayoyi ne kusan kala biyar ƙananu, kowacce da kalarta. Karɓa ta tana kallon shi, a hankali ya miƙa mata robar ruwa. Rantsa idanuwa ta yi, gabanta na wani irin faɗuwa.
Rashin mafita ya sa ta watsa ƙwayoyin bakinta duka ta kora da ruwan ta haɗiye, tana jan wata walalliyar ajiyar zuciya. Ware idanuwanta dai duka da suka sake rinewa kamar su faɗo cikin na Affan, shi ma ita yake kallo cikin tsananin tausayawa rayuwarta. Cikin wani tsananin ƙaunarta da son ganin farin cikinta ya miƙa mata hannu ya riƙo nata tare da damƙewa cikin nashi. Momi na zaune a falo tana zaman jiran shigowa Affan. Duk a tunaninta baya gidan. Amir ne ya shigo da sallama falon da wayar shi yana dubawa. Momi ta amsa mishi tana faɗin, ina Affan ɗin, ko ba tare kuke ba? Ta tambaye shi tana kallon shi. Affan kuma? No, ba tare muke ba, nan na bar shi yana danna laptop. Nan Momi ta ji gabanta ya faɗi, ta saci kallon corridor na bedroom ɗin. Kafin ta ja numfashi ba tare da ta ce komai ba sai ga Affan ya fito yana sunkuyar da kanshi ƙasa. Ba tare da ya kalle su ba ya hanyar fita. Momi ta kalle shi a natse ta ce, Affan. Juyowa ya a hankali yana kallon ta kafin ya ce, Momi, kira na kike? Ya faɗa mata idanuwan shi cikin nata. Oho maka, shine amsar da Amir ya bashi a fusace. Baki ya tura gaba tare da ficewa abinsa. Momi ta girgiza kai tana bin shi da kallo. A natse ta ce, Allah ya shirya ka. Amir ya ce, Momi, gaskiya dole ki shiga tsakanin Saudat da Affan don gujewa faruwar wani abun. Momi ta shiru kawai tana kallon TV. Saudat kam a hankali ƙwayoyin da ta sha suka fara juyar mata da ƙwaƙwalwa yayin da kanta ya fara wani irin juyawa. Tana jin wani irin nishaɗi. Ɗakin na wani irin juya mata ada. Ta dafe kanta haka ta samu ta kwanta cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da ita. Hanan da Sadiq na shekara 1.5 Saudat ta yaye su ta fara zuwa university ɗin da Affan yake yi. Shigar ta makaranta ya sake canza rayuwar Saudat gaba ɗaya, wani irin shaƙuwa ta shiga tsakaninta da Affan wanda yake jin ta fiye da 'yan uwan da suka fito ciki ɗaya. Hakan ya sa suka afka cikin duniyar shaye-shaye wanda a baya Affan yana yi. Ganin yanayin Saudat da damuwarta ne ya sa ita ma gaba ɗaya ya gama shigar da ita. Kafin ka ce meye Saudat ta yi wani irin wayewa da gogewa. Duk wani kyanta na baya ya sake daɗuwa. Dan idan ka ganta ba za ka taɓa cewa ta taɓa haihuwa ba. Kullum ka ganta cikin gayu take, duk da cewa zuwa yanzu hankalinta a ɗan kwance yake, musamman in tana cikin maye. Amma da abin ya sake ta, za ta kulle kanta a ɗaki ne ta gunjin kuka. Wasu abubuwan Momi ba ta iyawa ita kaɗai domin Daddy da su Amir sun dawo Najeriya, ita kaɗai ranta ba ta iyawa da Saudat da Affan ɗin. Kullum cikin kuka take tana faɗa wa Ubangiji, musamman yadda ta ga Saudat ɗin har abin nata ya kusan fin na Affan ɗin. Affan ne tsaye cikin university ɗin bayan ya fito daga lecture, sanye da jeans da t-shirt black da suka yi mishi kyau sosai. Waige-waige kawai yake yana neman Saudat ɗin a wajen da ta saba jiran shi in ta fito. Da yake department ɗinsu ɗaya, sai dai ita tana level 1 shi kuma yana level 3. Can ya hango ta tsaye bakin wata mota ta harɗe hannuwanta tana kallon shi. Tana sanye da doguwar riga 'yar Dubai mai aljihun gefe da gefe, ta yane kanta da jan mayafi. Sai jakarta suwaga da ta rataya a kafaɗarta. Murmushi ya sakar mata yana ƙarasowa wajen. Yana isa dab da ita ya haɗe rai, hannuwan shi ɗaya cikin aljihun shi ya kama ya riƙe kugu. Ya ce, tun ɗazu nake neman ki, me kike yi a nan? Manyan idanuwanta da suka fara komawa kalar na masu maye ta zuba mishi ba tare da ta ce mishi komai ba. Shi ma bai ce mata komai ba ya ƙaraso kusa da ita. Hannunta kawai ta ɗaga mishi cikin sassanyen muryarta. Ta ce, yallaɓai, tun ɗazu ni ma nake nan ina jiran ka. Ta ƙarasa maganar tana hararar shi. Murmushi ya yi tare da cewa, to shi kenan. Yanzu sai mu je ko? Baki ta turo mishi tare da zare jakarta ta miƙa mishi, ta ɗauke gira ɗaya sama ta ce, kai ne fa bodyguard ɗina, ka riƙe min jakar nan, ni tai min nauyi. Dariya yana amsar jakar ya rataya a wuyan shi yana kallon ta. Shi ma yana murmushi. Kallo ɗaya za ka yi wa Momu ka ji tsananin tausayinta saboda yadda ta je mai cikin shekara ɗaya saboda ciwon da take fama da shi, hawan jini da kuma siga. Ga wani irin tsufa da ta yi. Ta yi duhu ta rame sosai. Ba za ka kalle ta ka ce Madam Ramlat Hassan Maina ba ce, wadda a baya ta yi Wacce a baya ta yi tashen takama da kyau da hutu, gayu da izza tare da tarin dukiya. Domin a yanzu ita ɗaya ƙwal sai wata sabuwar mai aiki ce a gidan. Jalila sun yi faɗa kaca-kaca ta bar gidan ta koma cikin staff quarters na asibitin da take, domin a yanzu ita ma duniya ta yi mata mummunan juyi. Tunda aurenta ya mutu, komai da ta mallaka sai da ta kashe wajen yawon bin bokaye, amma duk da haka bata haƙura ba, gashi bata samu nasara ba kuma bata haƙura ba. Lubna da Dadi kuwa ko ta kansu mom ɗin ba sa bi, bare uwa uba Khalil wanda a yanzu shi ya ma manta yana da wasu dangi sama da Zee da mahaifiyarta. Bayan shekara 15, "Mom, tashi ki samu ki sha tea ɗin nan, na gama haɗa miki." Lubna ta faɗa tana miƙa mom da ke kwance kan gado, duk ta zama wata ƙarama. Jikinta ya yi wani irin yamushewa, ga uban baƙi da ta ƙara. Tari ta ɗanyi tana wani irin nishi na zallar azabar ciwo. Ta ce, "Lubna, wallahi ba zan iya cin komai ba." Lubna ta ajiye kofin tana kallon ta kafin ta ce, "Tun fa jiya rabanki da cin komai. Wannan wani irin ciwo ne da zai hana mutum cin abinci?" Lubna bakin ne duk babu daɗi ta amsa mata tana nishi. "To faɗi abin da kike so yanzu sai na saka a dafo miki. Amma ciwo ba cin abinci ai da matsala." "Bana jin sha'awar komai Lubna. Ki bani magani na kawai. Dan na ji ciwon kan na son dawowa." Ta faɗa tana nishi sosai. "Ina za ki sha magani mom baki ci komai ba? Ko na baki maganin ba amfani da zai yi miki, ki daure je ko kaɗan ki sha shayin nan." Shiru ta yi tana ci gaba da nishinta sosai cikin jin zafin ciwo. Shigowar Jalila da ita ma ta tsufa sosai saboda rashin kwanciyar hankali, ta zama kamar mahaukaciya. Yaro ne da ba zai fi shekara 3 ba a hannunta, ƙarasowa ta cikin ɗakin tana sallama. Lubna ta amsa mata tana kallon ta. Bedside table ta zauna daidai kan mom ɗin tana ajiye yaron kan cinyarta da ya maƙale mata da alamar ƙiwa yake yana satar kallon Lubna da bai waye da ita ba. "Ya jikin nata?" Jalila ta tambaya tana dafa goshin mom ɗin. Lubna ta kalli mom ɗin ita ma tare da ɗan yamutsa fuska sannan ta ce, "Gashi nan dai, tun ɗazu nake fama ta ci wani abun amma ta ƙi. Dama haka take wannan ciwon ba cin abinci?" Jalila ta sauke ajiyar zuciya cikin zallar tausayin rayuwarsu da ta tabbata haƙƙi ne ke bibiyar su. Ta ce, "Ga ta nan ba ta son cin komai, kuma ko ma ta ci wani abun dawo da shi za ta yi." Lubna ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." "Amin," Jalila ta amsa tana kallon mom ɗin da idon take lumshe tana wani irin nishi cikin azabar ciwo. Ta ce, "Jalila ke ce?" "I mom, ni ce, ya jikin naki?" Ta faɗa da tausayawa. "Jiki gashi nan Jalila, sai ranar da sauƙi zai samu. Haƙƙin Saudat da iyayenta da mijina ita ce take bibiyar rayuwata Jalila." Ta faɗa tana dafe ƙirjinta da take wani irin numfashi kamar mai asma. "Mom, ki daina faɗar haka. Mom, yanzu daga gidan Dr. Bilal nake. Ashe Allah ya yi mishi rasuwa sakamakon cikin shege da ƙanin shi ya yi wa ‘yar shi, ya haɗiye zuciya ya mutu." Ta faɗa cikin kuka sosai. Mom ta rintsa idanu cikin wani sabon tashin hankalin da azabar da ke cin ranta. Lubna kuwa salati ta saka tana tafa hannuwanta cike da zallar al'ajabi. Ta ce, "Dr. Bilal yanzu ya rasu Jalila? Kai jama'a, Allah ya gafarta mishi." Cikin kuka Jalila ta ce, "Amin." Kaɗan daga cikin kalar sakayyar Ubangiji kenan. Lubna, ki gode wa Allah da ya fitar da ke daga cikinmu. Ta yadda duk wani abu da kika aikata a rayuwarki baki taɓa nema wajen wani ba in ba Allah ba. Lubna, baki taɓa zaluntar wani ba bare ki saka shi kuka ya yi miki Allah ya isa. Fashewa ta sake yi da wani kukan mai zafi tana kallon fuskar mom. Idanuwanta ke rintsa, wasu siraran hawaye na gangaro mata. Ci gaba da cewa ta yi, "Dr. Bilal shi ya ga tashi sakayyar haƙƙin Saudat, ni na ga tawa ina kan gani ma. Lubna, mijina ya sake ni, ga kuma ɗan da na samu wajen ƙaton mushriki mai saɓon Ubangiji. Ko a haka Allah ya bar ni na ga ishara. Ɗana Aiman shekararsa 15. Rabon da na sa shi a idona yau har na manta. Kamar ba ni ce mahaifiyar shi ba. Ko zuwa inda nake baya yi. Ni kaɗai na san azabtuwar da zuciyata take yi." Ta ƙarasa faɗa cikin tsananin kuka da tashin hankali. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.